Bar remote. Malama, da ke nake, ki bar remote.
Ai yau ba matar da za ta yi kallo a cikin gidan nan.
Kamar ya?
Saboda yau ina jin iko da mulkin mallaka a cikin gidan nan.
To wallahi ba zai yiwu ba. Dole ne a yi kallo a gidan nan. Haka kika zo kika tarar, kuma dole haka za ki zauna da shi. Don haka ki ban, kar ma ki ɓata kanki lokaci.
Dama ke ina gaya miki cewa sai na koya miki zama a sannu a cikin gidan nan.
To ba zai yiwu ba. Ai sai dai mu koya wa juna zama. Dan bari ki jin gaya miki, Alhaji ma ya buga ya banni a gidan nan, balle ke, haka za ki banni.
Alhaji sai ya buga ya baki. Amma ni ɗin nan da ke gani, ai ko uwar gidanki bata isa da ni ba. Ballantana ke tsaye da tsiyau.
Malama, ki bani, ki daina ɓata kanki lokaci.
A.
Ki miƙon na ce.
Salamu alaikum. Lafiya? Na ga kun yi cakare cake kina tsaye ta me faru?
Ga uwar iko za ta hana a yi kallo?
A a a a a. Haba haba. Ya za a yi ki zo ki same ta a gidan nan sannan ki kama remote ki riƙe ki mata mulkin mallaka?
Ni na zo na same ta kuma na kafa mulki na a cikin gidan nan, saboda haka na ce yau duk gidan nan, duk matan gidan nan, ba matar da ta isa yau ta zo ta kunna TV.
Ba fa zai yiwu ba malama, dan haka ki bar remote ɗin nan.
Haka.
Ke saurara kin ji ko?
Ki bani.
Saurara na ce maki kin ji ko?
Ba fa zai yiwu ba, ba zai yiwu ba fa, ba fa zai yiwu ba.
Duk Alhaji ya isa ya zo ya kwaci remote ɗin nan a hannuna.
To ni ko Alhaji ya daka ya banni a gidan nan, dan haka ke ma haka za ki banni.
To Alhaji kika ce.
Tab! Ai wallahi ni nake son in kallon nan alkur'an sai na kwaci remote ɗin nan. Tab! Kuma ni fa abin da ya dawo da ni daga gida daga wajen yawo kenan, dan yau ana wani fim a filan mai kyau, kuma na san shi kike so ki kalla, yanzu huce ki zai yi.
Ya dai ta je makota ta kalla.
A kina jin fa abin da take faɗi, ke kuma kina tsaye. Ai ya kamata ya ce ku tashi ku gwada ƴar ƙashi a duba a ga wace ce in ta ji zafi za ta riƙa ladabi tana biyayya, amma irin wannan ai bai kamata ba.
Da wa zan gwada kashin? Wannan? Ai wannan bata isa in gwada kashi da ita ba. Ai waɗannan irin su guda 10 ma ba su ishe ni ba. In taɓa wannan ce na taɓa wa.
Ke kin ji, ke kuma kina tsaye kin yi sangangan. Ni ku alkur'an lokacin muna faɗa da abokina Ismail Khalil. Ina zaune ni kuma ina tsaye. Ina wai shi baya son rigima baya son faɗa. Ai ku sai da i faɗan da na same shi ina tsaye kamar kici a tsaye sai ki samu ki ɗaga hannu na kwarfe shi da mari. Sai da aka yi faɗan an yi tsiya. Kamata i kuma ki haka. Ki nemi sunna a gare ni ki kwatanta ki gani.
Auta, ka tafi kicin. Abincinka na nan haɗaɗɗe, ka je ka ɗauka ka ci, ya fiye ma wannan.
Masifa.
Malama, ki bani, ki fa ban na ce miki ba zai yiwu ba, dole ne ki bayar, ko kin ki ko kin so za ki bayar, haba ki za ki bani.
Ke, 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 Allah, kake sa kaina ya ciwo da Allah matsa ki ba ni.
Kamar ya ba za ki bayar ba?
Yes! That's correct. It's good.
Ba fa zai yiwu ba, dole ne.
A'a, awo. Ai kin ga kan kwamsa. Ni da na kin hayyako ɗin nan ai kamata kina kuci kuci ɗin nan sai ki samu bakin da ke mata kurub sai jini i faɗo. Kin ga sai in samu yanda zan yi in ci abinci.
Ai ke zuwa na gaya miki matsalar ki. Na ce da ke matsalar ki dai dama maganar girkin nan ce.
To kuma yanzu baka ga an gyara ba. Ai ba ta matsala yanzu. Ni dai madalla na gode da biya mu wannan aikin hajjin da kai. Kuma Alhaji, abin da yasa duk ga abubuwan nan da ake banda ban ni na tabbata kana so.
Akwai shakiyanci a cikin lamarin. Allah wallahi.
Amma dai Alhaji ka san dai kwana na ne ko? Ai ni ya kamata in kama abin da zaka ci. Zaka saka ta a gaba. Ke kuma mai kwacen kwanan mutane.
Aisha, kwantar da hankali. In dai maganar girki yana riga na gaya miki, na sa zuwa za ta dafa min kuma ta ɗora.
Ai baka isa ba. Domin kuwa ni ka sani ni daban nake cikin sauran matanka. Domin ni ba kucakan mata ba da za ka yi wa haka. Har za ka iya ƙwatar hakkin kwanana ka ba wata.
Kin ga abin da nake faɗa miki yau, kin gani da idonki. Kin gane wa idonki yau. Sannan ina so ka gaya min meye matsayina a gidan nan game da yadda ka jingine kamar 'yar zaman gida.
Ka kuma faɗa min matsayina a cikin gidan nan da ka wofantar da ni, kamar yadda ni kamar wata ayyaye a cikin gidan nan.
To na shi.
Amma duk ina da amsoshin tambayoyinku gaba ɗayan ku. Amma ina so kafin in ba ku amsa, ina so kowace ta koma cikin ɗakinta, ta duba cikin drawer akwai takardar na aji, ta ɗauko ta zo min da ita nan.
Alhaji, ko me kake ƙoƙarin yi? Ka san su mata kullum sai haƙuri.
A'a, kar ki damu, ni na san mene. A cikinsu kowace akwai abin da nake so ta ƙara fahimta da rayuwa ne.
Alhaji, ban fuskanci me wannan wasiƙa take nufi ba.
Kowace takarda tana ɗauke da wannan sakin ɗaya tak da na yi muku. Tun daga da na ƙaurace muku, na rubuta sakin na aji. Ban furta muku ba ne, saboda ina so in gani tsawon wannan lokacin ko za ku iya canza halayen. Saboda haka yanzu ku je ku yi zaman ku a cikin gidan nan, duk wacce Allah ya sa ta gyara halinta kafin ta gama idda, to zan iya dawo da ita.
Ka amince ni ma na amince lallai, miya aure domin raya sunnar annabi.
Ta yi daidai.
Daidai na yi nan gefe ga zawarawan wanda na auro su a zawarawan, kuma ga wannan auro a 'yan matan da nan. Ba dai wani tashin hankali ake ba. A to Allah shine abin godiya. Mun gode wa Allah, Allah shine abin godiya. Ai sai mu gode wa Allah subhanahu wataala. Allah mun gode maka. Allah na gode maka. Wai. Ai wato Ali Tahir ni ne wanda zaka taya murna.
Eh to, ina sauraron ka.
Yo kai ba ka ga nishaɗi ba?
Na ga fuska kamar hawan ɗan sheƙi take.
Ai bari kawai.
Eh.
Wato ni dai da farko ba abin da zan yi tukuna sai in fara wa Allah subhanahu wataala godiya.
Alhamdulillah.
Kai ma in yi maka godiya bisa shawarwari da nasiha.
To alhamdulillah.
Sannan mata na gaba ɗayan su ma in gode musu yadda suka haƙura, suka ɗau shawara, suka ɗau nasiha, suka yadda kuma a zauna lafiya. Dan yanzu ga maka warkar nake jin kaina.
A shi sa ga kanan kana abin nan da ku da zan ganka cikin wani.
Ai bari kawai.
Allah kiyaye.
Wato ina gaya maka, kaga da Zuwaira da ita Aisha da Maryam da Amina, wato ni abin wato yadda ka san ba sun zama yan uwa.
Eh. Allah.
Wallahi yadda ka san zama yan uwa haka aka matan nan suka koma.
Alhamdulillah.
Gaba ɗaya sun gaya maka sun saki jikinsu, sun zama kawai ɗaya suke. Kuma duk abin da nake so a gidan nan yanzu kuma shi ake.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Ka zama namijin duniya.
Haba haba, alhamdulillah alhamdulillah.
Ka zama namijin duniya. To alhamdulillah, a gaskiya fi sabilillah na ji daɗi.
Eh.
Dan na kyautata zaton cewa ko da za ka fi ni farin ciki da kaɗan ne.
Allah ko?
Allah saboda kai gidanka ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To abu na biyu shine na ji daɗi da har kai mun godiya na shiga cikin godiya.
Na.
Saboda fi sabilillahi ita abokantaka ita ce take wucewa ta zama aminantaka.
Gaskiya ne.
Kuma ina tabbatar maka wani aminin ya fi ɗan uwanka.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Ba don komai ba shine domin zai gaya maka gaskiya.
Gaskiya ne.
Duk mutumin da kuke tare da shi idan ba zai gaya maka gaskiya ba, ba abokin zama ba, abokin zama ba ne.
Ba abokin zama ba ne, wannan gaskiya ne. Wannan haka yake.
Abin ma ni da yake bani mamaki shine za ka ga cewa alal misali ba wai abokai ba ma, za ka ga wai saboda rashin amana maƙoci bai san sunan maƙocinsa.
A wannan ko wannan akwai wannan matsalar.
Kaga wannan
Akwai wannan matsalar, babu shakka akwai.
ai shirme ne, ai bai dace ba a addinance, ai bai dace ba a zamantakewa ta ɗan adam, bai dace ba.
Akwai. To ina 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 gaskiya ne.
To kaga ko ai ina cikin wani abin.
Muna cikin wani hali. To sai dai hamdala.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
To a wannan gabar to fa rama fasa.
Eh, ko
Allah kuwa. Ka san Bahaushe shayi mai mace ɗaya.
a to ba shi ya faɗa ba, wannan kuma ruwansa.
Aminin Gwaro. Eh to Aminin Gwaro. Mai biyu kuma sai aka ce wannan munafiki ne.
Eh, wannan kuma ruwansa shi ba, wannan kuma ruwan haka.
Mai uku kuma mahaukaci ne. To mai huɗu kuma shine sarki.
Wannan kuma ruwanka, wannan kuma ruwanka.
Gani gani eh shi ne ke sarki. Ai na gaya maka yau ya shi ne kawai.
Ranka ne
Ai na fito kuma ka jinjina mu. Eh.
ranka.
Shine maganar.
To rage
Shine maganar ai. To shi yanzu
amma ina so ni in tabbatar ma da cewa
kuma sai na je gidanka tukuna zan ce to baga sarki ya shigo.
Wallahi na tabbatar ma da cewa ɗaya take tanka da goma.
Wace?
Allah saka hajiya da alheri.
Yau kai Allah gafara shi ita takarda goma ai ba ta kai takarda huɗu ba, ka zo ka gani kuma rashin da goban da ake warewa a gidan. Amma da Allah.
Ai ta zama kafin a zo a saisaitan ba.
Ta zama brigadier general ba yadda zaka yi da ita kai wannan ni ko yanzu ne general din ne a gidana. Eh ai na ga maka.
Eh ni na da.
Kuma sai na ji gidan zan ba.
Allah ya kara mata lafiya.
Kuma ka shigo na gidan. Ni kuma yau ba. Dai da ba so nake kai saranda.
Aure dai dukkan mata na babu mai tsafta kuma ga fada ko da yaushe kullum hankali ba shi kwantawa.
Ni ce ke haskawa, a'a ni ke haskawa, ni ma ayyana sona a garin ya fi kusantowa. Yan mata na da laifin su zaurawan ma akwai nasu, dukkan siyayya aure ribar auren su san bai samu. Ni uwar gida farko aka yo aura, aure da cewa yan yara yara duk dole ku ku gyara, aure da cewa a cikin gidan ku daga ne ne muku zarra, aure da cewa ni na.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.